Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Bidan nazari, ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 27 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kalmar mu ta farko ba tambaya ba, kira ne. Suna ce, Allah gafarta malam, ka taimaka ka yi jan hankali ga 'yan kwamitin masallatai game da mabarata da suke cike ko ina suke damun mutane yanzu a masallatai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan matsala matsala ce wacce take ciwa kowa tuwo a ƙwarya. Kuma abu ne wanda bai kamata hakan ya kasance ba. Kuma shari'ar musulunci ba ta ɗaure ma wannan abin gindi. Masu aikata wannan aiki, ko da suna amfana na taro sisi da ake basu, amma kuma suna aikata manya-manyan laifuka, musamman wato raba hankalin mutane da hana su yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su yi bayan sallah na zikiri. Don Allah bai yi ɗan adam ana magana a gefensa kuma ya iya tara hankalinsa guri guda, musamman ma wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Saboda da yawa daga cikin masallatai, liman na sallama ba za ka ɗauki rabin minti ba za ka ji sun miƙe. Wani ma ya miƙe a can, wani a can, su a karan kansu sun kaure yadda ba ka iya jin abin da ɗayan ke cewa.
Hakan.
A gaskiya, jarrabawa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutum, ko rashi idan Allah ya ɗora wa mutum, bai kamata ya ɗauke shi a matsayin wato dalilin da zai mai da kanshi mabarashi ba.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce, shi wannan roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku. Na farko, mutumin da wato jarrabawa ta afkawa dukiyarsa. Kwatsam gobara ta cinye ko wani abu ya afka masa lokaci guda ya tsiyace.
Na'am malam.
To babu laifi in ya roƙi mutane don ya ƙara samun jarin da zai ƙara motsawa.
Na'am.
Na biyu, ko mutumin da bashi ya rushe masa aka. Musamman ma bashin da yake ya shiga ne don taimaka ma wasu.
Haka ne.
Ba wai ya nema ne kawai don ya more rayuwarsa, ko bashin irin bashin da ba dole ba ne ba, ba na buƙata ba ne ba. To idan ka shiga al'amarin wani kuma abin ya rushe maka, to ya halatta ka roƙi jama'a da su baka gudunmawa. Na uku, wanda talauci ya yi masa tsanani. Amma da ya masa tsanani ba wai shi zai tashi ya roƙa da kansa ba. Manzon Allah ce har a sami wasu masu hankali a tsakanin su. Mutum uku ne ko mutum biyu su kafa kansu a matsayin kwamiti. Su dinga roƙa masa cewa Wane fa talauci ya tsugunar da shi, ya zaunar da shi, ya masa katutu.
Na'am, na'am.
Saboda haka mu taimaka masa a ceto shi. Ka duba ka ji, duk a cikin wannan ba inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka roƙi mutane.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa, man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri.
Allahu akbar.
Duk wanda ya buɗe wasu kansa ƙofar roƙo, ya ɗauki roƙo a matsayin shi ne sana'arsa, to ya sani cewa shi da talauci sun ƙulla kenan.
Allahu.
Domin ba zai taɓa wadatuwa ba inda kawai da roƙo zai rayu. Ba ni na faɗa ba, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga wannan, da yawa daga cikin mutane suna kirawa kansu tsiya da kirawa kansu talaucin.
Gaskiya ne.
Wannan ko ba a matakin wato masu roƙo a masallaci kaɗai ba. Domin shi roƙo musamman a ƙasar mu kala kala ne. Akwai wanda za ka gan shi da wankakkiyar riga, amma yawo yake gidajen mutane, ko saboda ya san su ko saboda ana gudun sharrinsa, hakan nan yake rayuwa akan wato roƙo.
Subhanallah.
'Yan kwamitin masallaci.
Na'am, malam.
Tunda babu gwamnatin da ke kula da masallaci a irin ƙasa tamu da addini ba shine a gabanta ba, su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu jagorancin masallaci. Saboda haka kulawa da lafiya da bunƙasa da rayuwar masallacin da duk wani abin da ke da alaƙa da masallacin yana kansu ne.
Haka ne.
Saboda haka su 'yan kwamitin masallaci su ne wanda ya kamata su ga sun daidaita al'amura.
Haka ne.
In suka ce, "To malam, yaya za mu yi mu hana roƙo?" Sai in ce ya halatta a hana roƙo. Dalili, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai a zamaninsa wani ya yi ƙoƙarin ya yi roƙo a masallaci. Ya zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi wata buƙata. Sai Manzon Allah ya ce masa ya je ya dawo gobe. Da ya dawo sai Manzon Allah ya ba shi wani abu kamar gatari wanda ake iya saran itace da shi. Ya ce masa, "Bawan Allah, inna hadhihi al-mas'ala la tahillu li ghaniyin wala li rajulin sawi." Roƙo da kake ganin sannan bai halatta wa mutumin da yake mawadaci ko mutumin da yake lafiyayye mai jin ƙarfi ba.
Haka ne.
Ka ɗauki wannan abin da na baka, ka je bayan dutse, ka sari ƙirarra, ka tara, ka ɗaure, ka goyo goyo a gadon bayanka, ka zo ka kasa, ka sayar, ka samu abin da za ka ciyar da iyalanka, ya fi maka alheri da ka roƙi mutane ko ka ba su. Saboda kaga a nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin hana roƙo ta hanyar sama musu wasu mafita.
Gaskiya ne.
Inda yake cewa ku shugabannin masallaci ba wai nauyin mutane da kuma gudanar da rayuwarsu muka ce ku ɗauka ba. Amma dai yanda ake gudanar da masallatai ne babu ƙwarewa a ciki.
Ba ƙwarewa. Gaskiya ne.
Allah ya saka wa ɓangaren harkar addinin Musulunci na Jami'ar Lagos da ke nan Najeriya, sun samar da wata diploma na mosque management, wanda ya kamata duk wanda ya ce yana so ya shiga Kwamitin masallaci, maimakon wasu waɗanda ake naɗawa saboda ana tsammanin sun san jama'a, ko yanzu ba sa aiki, sun yi ritaya, su zo su dabaibaye al'amura, su hana ruwa gudu, su hana limaman sakat, su kawo wasu tsare-tsare na boko su rikita komai.
Na'am, na'am. Kwamiti. Wallahi tallahi. Sakat ba.
Wanda shi masallaci ba wai maganar kawai accountancy ake nema kaɗai ba, akwai shi, amma abu ne da ake so a bunƙasa rayuwar mutane da shi.
Haka ne.
Zan ma yi kira wa 'yan uwana limamai da mu karanta littafin Dr. Ahmad Muhammad Luh mai suna Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu.
Allahu akbar.
Ya ya kamata mu dawo da masallaci matsayinsa, rawar da yake takawa tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ya jiƙa malamina Malam Ja'far Mahmud Adam, ya taɓa zaunar da mu kimanin shekara da yawa kenan gabanin ya rasu.
A nan garin Bauchi ya yi mana bitar littafin, kuma ni nake jawa malam baki, alhamdulillah.
Fassara.
Malam yake fassarawa.
Alhamdulillah.
Tun wannan a lokacin ya ƙara bamu horewa da buɗe mana idanunmu da kallon musulunci da faɗi da yadda ake kallonsa a tsoke da yawa. So ina gani akwai buƙatar wannan. Waɗannan mutane su tsoron Allah. Babban laifin da suke yi babu kamar wato kange mutane daga roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi wa Allah zikiri.
Wallahi.
Za ka ji gaba ɗaya ka dugunzuma, kana fara cewa subhanallahi walhamdulillah, ya ce la ilaha gaba ɗaya su kuma Bisa bibiya ya gwada cewa da yawa daga cikin waɗannan maroƙan su ne da suke zagaye kan masallatayyanmu.
Zai daga murya da ƙarfi. Haka ne.
Saboda haka shi yasa wani lokaci ni ba na yi musu da daɗi.
Gaskiya ne.
Ana idar da sallan Juma'a sai in ja speaker in hana. In ce ku bar mutane su yi zikirin su.
Gaskiya ne.
Domin kuma da kuke buƙata a gurin mutanen, haka suke buƙata a gurin Allah. Ku ƙyale su, ku yan nawa ne? Ku ƙyale mutane masu yawa su roƙi Allah Subhanahu wataala.
Kuɗin ba bayi ba ne.
A waje ko tsayawa kuka yi da ƙoƙon ku, an san cewa kuna buƙatar taimako ne, balle ma wannan al'ummar tamu da har yanzu muke a haka.
Kan gado wala. Na mala.
Akwai fa sauran rina aka ba. Ya zamto mana wajibi ba wai kawai zage-zage ba. Yanzu mu ringa zagin shugabanni, mu ringa zagin malamai, mu duk ba zai damu ba, zai wani kawo solution ba. Kawai an yi, an yi, an yi, har yanzu Ba a canza ba.
Ba a canza ba.
Akwai wani masani Bayahude mazaunin Ingila mai suna Albert Einstein, yan boko sun san shi, da yake defining din me ake cewa madness ko insane, sai ke cewa shine mutum ya kama wata turba yana so ya cimma wani abu, sai ya kasa cimmawa saboda tangarɗa da aka samu a wannan hanyar, sai kuma ya sake dawowa wannan hanyar ya ce zai sake binta, wai don ya samu wani sakamako na daban da ba shi ya samu ɗazu ba.
Wani abu. Na'am.
Wanda ya haka sunansa cikakken mahaukaci.
Gaskiya ne.
To tun da mun yi zage-zage, mun yi faɗa-faɗa, mun yi duk abin da muke yi, ba abin da canza.
Ba Canza ba.
To me zai hana ko mu fara gwada aiki, kowa a inda yake yayi iya abin da zai iya?
Gaskiya ne.
Da mun ɗauki nasihar Malam Sa'adu Zungur tun shekara 60 da mutuwarsa, Shugaban Bauchi Discussing Circle, wani matashi da aka yi wanda ya rasu tun gabanin a yi a ba a samu 'yancin Najeriya da shekara 3.
Na'am. Kai.
Ya hango ma al'umma irin ɗabi'armu da halayyarmu, ya kuma kalli yadda wasu suke rayuwa, yake cewa to fa akwai matsala nan gaba. Irin wannan masu hankali da suka tsinkayo wa mutane a abin da zai iya samun su, to sai a samu wasu kuma su samar da solution.
Matsala ta gaba.
Amma duk kullum mun kare a zage-zage, kuma kullum mun kare a matsayin kamar mu dai so ake a daƙile mu. To ko so ake a daƙile mu, ko so ake a mana sharri, to ka yi amfani da kwakwalwar man kai ma ka bankara ka fita daga cikin wannan sharri.
Gaskiya.
A'a, yake cewa matuƙar yaran waƙa ce wacce ya yi ta a matsayin hatsin bara, ya taɓa kowa da kowa, har masu mulki.
Na'am.
Shi yasa tun a farko yake cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Haka ne editan mu na gaskiya wanda ta fi dubun zinariya. Sai mu gode Allah shi ɗaya, dan shi ne sarkin gaskiya, ya mallaki dukkan talikai na kwari da tudu da samaniya, da mutum, aljan da mala'ika, dabbar sarari da tamaliya, duk mallakar Allah ne.
Tauhidi.
A cikin waƙar tauhidi kenan malam. Har yana da waƙa ma akan malaman bid'a.
Allahu akbar.
Yake cewa a cikin waƙar, matuƙar yaranmu suna bara, alaba ku mu samu abin miya, sun yafi da fatar bunsuru a cikin makarantun tsangaya, matuƙar da musakai barkatai, da makaho har da makauniya, babu mai tanyansu a Hausa duk. Tanyo ma'ana babu mai kama musu, ba mai riƙe musu hannu, ba mai taimaka musu, babu mai tanyansu a Hausa duk, babu shakka sai mun sha wuya. Can da ma ya faɗi zantuka da yawa, sai ce kai Bahaushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya. Kuma gashi abin da yanzu muke gani, consequence din shine gashi muna da yawa amma yawan banza.
Yawan bai amfani ba.
Baka ganin yadda ga ƙuri'u muna da shi, amma yanzu an mana shan bante. Ga wata malam, An bar mu da kame-kame.
Gaskiya ne.
Mun yi ihu, mun yi Muslim Muslim ticket misali. So kuma ya zamto cewa ba mu shirya kuma dabarar morar abin ba.
yadda za a ci gajiyar abu.
Sai kuma yanzu ana so a sake kaɗa mana wata ganga, ita ma kuma ba mu san in muka sake binta ina za mu je ba. Ni ba wai ina goyon bayan a rusa da ko a taimaki yanzu ba ne ba, ko a wani sabon canji.
Gaskiya ne.
Ni dai kawai ni abin da nake kira, wajibi ne duk abin da mutum zai yi, ba zage-zage ne kaɗai ke kawo mafita ba.
Gaskiya ne.
Ya duba a iya cycle ɗinsa, ɗan iya inda yake, wani gudunmawa ya bayar. Ma za qaddamta li dinillah. Inda zan bayar, kai ma ka bayar, wancan ya bayar, dole al'umma ta canja.
Shikenan.
To amma duk mun zauna zaman wato jiran warab amanin warabbuka.
Ba zai yiwu ba.
Ko muna so mu sami solution, ba zai yiwu ba. Na'am, Malam Usman.
Na'am. Malam, sai mai tambaya na gaba.
Saboda haka ka fahimci amsa ta?
Ainihin malam.
Goyon baya nake ni a hana su.
100%.
Da manya-manyan baki.
Masha Allah.
Yawa.
Malam, mai tambaya na gaba tambaya yake akan, malam, mai hukuncin kare abin nan za a ce, to in shan ruwa ne za a ce, wanda yake buɗe baki da sigari?
A wanda yake buɗe da baki da sigari, ɗan taba man sunansa.
Gaskiya ne.
To kamata malam, dan tsabar rashin albarka.
Kai, astaghfirullah.
A ce mutum ya kai azumi ya rasa abin da zai buɗe baki da shi sai abin da yake haramu. Domin babu saɓani tsakanin malaman musulunci cewa taba haramun ce.
No, no, no.
Ko ba komai ba, tana sanadin haifarwa mutane rashin lafiyan da ke kai su zuwa ga mutuwa.
Auzubillahi.
An san dai kowa zai mutu.
Aina.
Amma Allah ya hana mutum ya sha ko ya kai kansa inda zai kai mutu.
Gaskiya ne.
Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
Gaskiya ne.
Kada ku ɗauki kanku ku jefa zuwa ga halaka. Kuma Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya faɗa mana cewa tun a cikin littattafan farko da aka faɗa musu labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa siffarsa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Yana haramta masu duk abin da yake mai daɗi, mai tsarki, mai amfani. Duk abin da yake mummuna, mai cutarwa, za ga manzon Allah yana haramta
Na haramta su. Na'am.
To ita duniyar yau wacce babu ruwanta da Allah ma, inda nasihar gaskiya za a bi ta likitoci, shine ya kaurace wata ba.
Gaskiya ne.
To amma da ya ce kasan tun da duniya ce ta asha.
Ta sha ba.
Ana ganin abin na cutarwa, amma kuma saboda ana holewa da shi, ba za a daina ba.
Ana ci gaba da shi.
Shi yasa haka aka daure ko a irin ƙasar mu, idan aka yi tallan taba sigarin, sai a ce maka tana kawo kuzari, tana kawo kaza, tana kawo kaza. Ƙarya ne ba.
A ƙarya.
Kuma sai ka ji an ce wai the Federal Ministry of Health warns that tobacco smoke is dangerous to health. Wai ma'aikatar Lafiya ta ƙasa tana gargaɗi cewa shan taba sigari hatsari ne ga rayuwa.
lafiya.
Kaga mai hankali kuma sai yi. To wannan marar albarka sai ya buɗe mana baki da taba, wanda yake gwada maka dama can azumin ba a gaban sai yake ba.
Gaskiya ne.
Aƙalla ai ko zai sha tabarsa, ya buɗe da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe baki da shi.
Ainihin ma.
Kana yuftiru ala tamarat. Manzon Allah yana buɗe baki da dabinai ne sallallahu alaihi wasallam. In babu, wa illa hasa hasayatin min ma. In bai samu dabino ba, sai manzon Allah ya sha kurkurwa. Bayan ya yi haka kuma sai manzon Allah, kaga sai in ya sha ruwan, sai kuma ya addu'a: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله.
Masha Allah.
ذهب الظمأ, kishi ya tafi, وابتلت العروق, jijiyoyi sun jika, وثبت الأجر, lada ya samu na azumi, an kai shi lafiya kalau da izinin Allah.
Insha Allah.
Nan ma ashe na gwada cewa ana addu'a ce ta lokacin shan ruwa, bayan an sha ruwa, ba gabanin a sha ruwa ba.
Bayan an sha ruwa, na'am.
Wasu za ga daga lokacin shan ruwa yayi sai su dan koma gefe su daga hannu, bawan Allah, Allah ya bada lafiya, amma ba lokacin addu'a ba kenan. Bayan an sha ruwa ake so a yi addu'a.
Masha Allah.
Wallahu a'lam.
Malam, sai mai kira ne shi ma na biyu. Malam, wani kira za ka yi game da yadda mutane za su tsaya game da daren Lailatul Qadar na ibada?
To ai tun farkon shigowar goman ƙarshe muka kira.
27. Haka ne.
Sai dai kawai idan ana so a mun wayo, a faɗa mun abin da wasu ke tsammatawa cewa yau, to ai yau ranar 20, yau daren 28 ne.
Na takwas ne.
Dan yau 27 ne.
Haka ne.
Saboda haka abin da ya faru na daren jiya da wasu ke tsammatawa cewa shine Lailatul Qadri, akwai wasu zantuka cikin zantukan malamai, wasu daga cikin sahabbai har ma sun rantse.
Na'am na'am.
Amma zance mafi nagarta shine babu takamaimai ɗin ranar da zaka ce shine ranar Lailatul Qadri. Tsammanin da ake yi ranar 27, ko Makka ka je za ga ranar 27 irin cikar da take yi ta fi kowace rana.
Shirye-shiryen. Gaskiya ne.
Duk wannan kawai zance ne irin na mutanen gari. Amma a ilmance tana nan dai a goman ƙarshe. A goman ƙarshen kuma a cikin dararen da suke A mara ba kwara ba.
Mara. Na'am na'am.
To in ma ana tsammatawa, babu kamar 25, 27 ɗin.
Bakwai.
Lallai akwai zantuka har ma da hadisai waɗanda za ka iya cewa kamar su ne, amma kuma abin da malamai suka rinjayar ba su ba ne ba. Kuma kamar yadda Hafiz Ibn Hajar bayan ya kawo sama da magana 40 da kowa cikin malamai ya yi daban-daban, wanda a ganinsa yana ganin nan ne daren Lailatul Qadr yake, sai ce a hakikanin magana shine daren ya tabbata kawai caccanjawa yake yi. Zai iya zuwa wata rana a daren 21, wata rana 23, wata rana 25, wata rana 27 ko 29.
Na'am.
Yawa, saboda haka ni dai abin da zan faɗa a wannan gabar, Malam Usmanu, shine mu roƙi Allah, Allah ya sa mu dace da wannan daren.
Na'am malam. Amin ya Allah.
Kuma kada a ɗaga kafa, kada a seseta, kada a ja da baya, a yi ta wuta wajen yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala bauta.
Gaskiya ne.
Mu kuma addu'ar mu shine da muke nema mutane su roƙa mana Allah ya sa irin abin da muke yi na wa'azin nan da sauran ayyuka, Allah ya sa mu yi dan Allah. Allah kada ya sa mu zamto fitilar da muke haskaka mutane muke kona kanmu. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Malam, wannan mai tambaya kuma yana tambaya ne a kayan hukuncin jan carbi a musulunci.
Hukuncin Jan carbi.
Jan carbi. Na'am.
To, in zan takaita maganar, kar na jata da doguwan zance, sai in ce a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu carbi.
Na'am na'am.
Amma a zamanin Manzon Allah, abinda aka farawaitowa, Manzon Allah yana ƙirgen tasbihi ko tahmidi ko tahlili ko takdisi ko duk abin da ake yi sama da ɗaya. In yana kirgawa, Manzon Allah yana kirgawa da 'yan yatsunsa ne. A hadisi ya tabbata cikin sai abin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi ibn Amr bin al-As, yake cewa ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aqidu bi anamilihi, yana kirgawa da 'yan yatsunsa, ma'ana yana tankwasa su, yana ɗaya, biyu, uku, uku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shigowa ya samu mata ko matansa ne, banda hadisin Safiya, yake cewa: "Ya ku taron mata, alaikunna bitasbihi wa tahlili wa taqdis."
Na'am na'am. Na'am na'am.
Ku yawaita cewa subhanallah, ku yawaita cewa la ilaha illallah, ku yawaita cewa sabbuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh. Ina taqdis daga al-quddus. Ko sai yake cewa sannan in za ku ƙirga, ku ƙirga da hannunku. Sai ya ce fa innahunna mas'ulatin mustantaqatin. Ya ce domin su waɗannan yatsun hannun naku da kuke kirgawa, za a tambaye su su ba da shaida a kan ku ranar gobe kiyama kan abin da kuka yi da su.
Na'am na'am.
Sannan kuma Allah zai ba su damar su yi magana.
Iko.
Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa cewa Kama bakinka za a yi, kafa ta ba da shaidar abin da kai ranar gobe kiyama, hannu ma ya ba da shaidar abin da kai ranar gobe kiyama. Wannan hadisi malamai sun inganta shi. Imam Nawawi cikin Al-Adhkar ya inganta shi. Hakan nan Imam Al-Iraqi a cikin littafinsa Al-Ghunya fi takhrijin Ihya Ulumuddin, shi ma can ya inganta shi. Wasu daga cikin malamai sun inganta shi. Hadisi ne wanda yake hasan.
Masha Allah.
Li ghairihi. Saboda haka in ka ce me yafi, sai a ce yi da kirge da hannu yafi. Wannan shine abin da Sheikhul Islam shi ma ya faɗa, yi da hannu yafi. Malamai irin su Usaimin, Bin Baz, duk da suke cewa a yi da hannu yafi. To in ba da hannu ba, yin amfani da carbi.
Tasbih.
Nassi malamai suka cewa wannan ba za a ce masa biɗa ba, abu ne wanda ke ja'izi, domin ala ce da take taimakon mutum wajen kirge.
Gaskiya ne.
Wani abu ne wanda ke taimakon mutum wajen kirge, musamman waɗanda suka ɗan ja da shekaru za su iya samun rikicewa. In aka ce subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33, ya zamto cewa akwai ɗan ƙaramin carbinka wanda aka shirya shi a wannan tsarin, dan ka yi amfani da shi ba bidi'a ba ne ba. Ba ni na faɗa ba, Ibn Taymiyyah ma haka ya faɗa, ya ce ba bidi'a ba ne ba. Ba bidi'a ba ne ba, ba ni na faɗa ba, ko malamin zamani Malam Usaimin ya haka ya faɗa, ba bidi'a ba ne ba. Sheikh bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne ba, amma yi da hannu ya fi.
Gaskiya ne.
Saboda haka, amma kuma duk da haka malamai suna cewa mai da carbin kuma ya koma wani abu daban wanda ba wai dan ya taimaka maka ba. Har ma wasu ke cewa in a masallaci ne cikin mutane, don gwada wa mutane kana tasbihi ko don gwada wa mutane kai wani abu na daban ne, bai kamata ka yi amfani da shi ba. Amma a gida yadda da kake ɓoye can, saboda ka yi lissafi da kyau da yawa ko wani zikiri kake yi, sai ka yi amfani da Da shi.
Haka ne. Carbi.
Wannan wata wujiha ta nazar ne na wasu malamai don gudun riya, saboda wasu shi carbin wasu ma rataya shi suke yi a mota, Alamar cewa suna ja, ko ga ko ba lokacin sallah ba.
Ainihin ma.
Wasu ma sun ɗauke shi alamar kai musulmi ne.
Sosai.
Wasu kuma sun ɗauke shi wani abin ma neman albarka ne. Kamar yadda wasu za ga har rataya shi a wuya suke yi.
A wuya ake yi.
Wasu na ɗora shi a ƙugu, wasu ma wanda ake ganin zakire ne ko wanda suke fitowa da siffar mahaukata tubura, za ga mutum ya sanya sama da carbi 100 a wuyansa yana tafiya, wai shi zakir ne.
Lallai, lallai. Ɗaruruwa.
Kana gani ka san wannan ai dan bidi'a ne wanda yake na kaiwa kasuwa, Na yankan shakku.
Na certificate.
Saboda haka hatta irin yadda wasu ma za ka ga idan kana magana da su, kana magana da su kuma wai suna jan carbi.
Ya to ka rasa wani in zuciya ne, Wanne ne
Ƙarya ne. Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani ke cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni Fi jawfihi.
fi jawfi.
Allah bai taba sanya wani mutum yana da zuciya guda biyu ba.
Allahu
Yana wannan, yana wancan. Me ya saka ka fata malam?
Gaskiya.
Ba bayan sallah ba balle ka yi zikiri, kuma ka jika a gidanka ma kana yawo da carbi a cikin wani ma haka zai nannaɗe shi Kullum yana da shi, in za ku gaisa ma sai ka ji carbin a jiki.
a hannunsa ma.
To kaga wannan duk wani abu ne wanda zai iya kai mutum zuwa gariya.
Gaskiya ne, gaskiya.
So kake gwada mutane cewa kai mai zikiri ne, kai zakiri ne, kai kana tasbihi, kai na Allah ne. To kaga wannan kai tsaye wannan kan biɗa ce.
Subhanallah.
Waɗanda suka ce ya halatta ma ba sa cewa irin yin hakan daidai Suna cewa yin hakan kuskure ne.
Daidai ne.
Saboda haka ya kamata dai mutane su gane cewa shi addini wani abu ne wanda ake yin sa tsakani da Allah dan neman lada a gurin Allah, ba ana yi dan a baya wa wani haushi ba.
Haushi ba ne.
Ko ana yi ne dan a abu nan Sama kamar yadda su ma masu tsanantawa sani cewa kowane abu ana ƙoƙarin bashi matsayinsa ne.
More.
Na san akwai littafin Bakar Abdullah Abu Zaid da ya yi akan carbi, wanda shi kuma ya matsa, ya matsa, ya matsa sosai, ya kore har ya mai da shi cewa abu ne da ke da asali daga Yahudu.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ainihin. Shi ya kore.
Gaskiya ne, su ma suna tasbihi.
Sosai.
To amma kuma da misali Yahudawa misali ko sun yi amfani da wani salo na tasbihi, ba zai hana mu yi amfani da shi ba. Kamar da masallatai su da guraren su akwai tasbihi, akwai kujeru, akwai abunan me zan kira shi,
Bencinan zama da sauransu.
Akwai carpet, akwai amsa kuwa.
Akwai
Ba kuma dai na ce wai don wannan ba, amma dai so nake yi mu sani cewa in ma za ka saba ka ce baka yadda ba, to kada ka ɗauki hukunci mai tsanani saboda Ko Malam Ali Shaukani a cikin Nailul Autar ya tsana ya ce ai ma an samu da yawa daga cikin magabata suna amfani da shi a matsayin wato abin kirgin su a sallah, a zikiri in ki son ce.
Ka ɗora.
Abin da sauƙi, wallahu alam.
Masu kallon mu, sauraron mu, wannan ne abin da ya samu cikin darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘'yan uwa mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.